Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa alihi tahirin. Al-Katib wal Muhallil Siyasi Ahmad Mustapha Al-Masri, ɗan jarida mai zaman kansa, ya ci gaba da tafiya da mu yana zagayawa gundumomi jihohi-jihohi waɗanda 'yan uwa malamai da al'ummar Ahlus Sunna wal Jama'a suke zaune a cikinsu a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin ganawa da su da tattaunawa da su. Ya je garin Zahedan a yankin Baluchistan da Sistan, inda ya halarci wani babban taro wanda Ahlus Sunna suke yi a duk shekara. Dubban mutane suke zuwa daga yankuna masu nisa a cikin Iran domin halartar wannan taro wanda akan yi shi tun safe har dare, wanda ake yaye ɗalibai, ake musu rawani, kuma malamai na Shi'a suna halartar wannan taro da yawan gaske, kuma har su ba da maƙaloli, kuma bayanan da suke gabatarwa a wajen duka na ƙauna ne da haɗin kan juna da kuma aiki tare domin bunƙasa nishaɗat na addini wanda ya haɗa al'umma baki ɗaya, kamar yadda za mu gani. Wannan cibiya da ka samu damar ziyarta ita ce Darul Ulum Zahedan, kuma wannan makaranta ita ce mafi girman makaranta ta Ahlus Sunna a Iran. Kimanin ɗalibai 1000 daga ɓangarori daban-daban na ƙasa suke karatu a wannan makaranta. Muna da ɗalibai daga ko'ina inda Ahlus Sunna suke a cikin Iran da suke zuwa suna karatu a nan. Muna da mata sama da 1000 da suke karatu a makarantar Sayyida Aisha wadda take jikin wannan makaranta. Wannan Central Library ce a wannan makaranta, akwai littattafai sama da 40,000 a cikinta. Mafi yawan littattafan da muke da su a nan dukkaninsu maraji'u ne na Ahlus Sunna. Akwai maraji'u na fiqhu, na hadisi, na tarihi, na ulumul Qur'an. Lalle maktaba ce da ta tattaro ilmomi baki ɗaya. Mun yi matuƙar namijin ƙoƙari wajen tattara ɓangarorin ilimi a cikin wannan maktaba. A gaskiyar lamari, wannan ita ce mafi girman labirarin Ahlus Sunna a Iran baki ɗaya. Mun kawo masu bincike mabambantan littattafai. Akwai babban taro da ake a Zahedan duk shekara wanda ake yinsa tun safe har maraice, wanda ake kiransa da Marasimu Khatmu Bukhara. Wani al'amari da yake da muhimmanci shine wannan taro an fara shi ne bayan kafa Jamhuriyar Musulunci da shekara 10, wanda malaman Shi'a da Sunna suke haɗuwa a cikinsa baki ɗaya. Muna iya ganin wani sharifi malami ɗan Shi'a inda ya hau kan mimbari domin yin bayani akan haɗin kan musulmi baki ɗaya. Me yasa maƙiya musulunci suke ƙoƙarin cutar da addini da tozarta usul wanda suke sun haɗa mu baki ɗaya, Alƙur'ani da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi? Suna amfani da gidajen talabijin na 'yan mulkin mallaka domin cin mutunci da cin zarafi ga wasu daga sahabban ma'aiki da matayensa ummahatul mu'minin domin kawo tunziri a tsakanin ɓangarori guda biyu. A wajen wannan taro ana amfani da dama a naɗa wa ɗaliban ilimi Ahlus Sunna rawunna domin shaida cewa sun yi karatun addini bayan an karanta Alƙur'ani da sauran waƙoƙi na addini. A ƙoƙarina na ƙara sanin yadda wannan yanki yake, na ziyarci wasu daga cikin masu madafan iko daga ɓangaren Ahlus Sunna a wannan yanki. Yake gaya mun cewar adadin mutanen da suke zaune a Sistan da Baluchistan sun kai kimanin 2,600,000, sama da rabin wanda suke riƙe da madafan iko a wannan yanki Ahlus Sunna ne. Wannan yanki yana da gundumomi guda 19 wanda shida daga ciki Ahlus Sunna su suke jagorancinsu. Mafi yawan wanda suke riƙe da madafan ikon tsaro a wannan yanki Ahlus Sunna ne. A cikin Majalisar Shura ta ƙasa muna da wakilai daga ɓangarenmu na Sistan da Baluchistan guda takwas, biyar daga cikinsu Ahlus Sunna ne, uku kuma daga Shi'a.
Dakarun juyin juya hali na IRGC sun yi ƙoƙari matuƙa wajen ɗiban Ahlus Sunna a cikin membobinsu, muna gode musu ƙwarai. Muna ji cewa wajibi ne a kanmu domin tunkarar duk abin da zai kawo mana rarrabar kai da dukkan nau'o'in fitintunu da wasu ke son shukawa a tsakanin musulmi. Muna yin dukkan abin da za mu iya yi na ƙoƙari domin daƙile wannan al'amari da izinin Allah Ta'ala.
ممانعت به عمل بیاوریم در حد توانایی خودمون انشالله.
Na kai ziyara ga wani babban alkali na Ahlus Sunna domin samun bayanin yadda Ahlus Sunna suke gudanar da shari'o'insu a wannan yanki. Sai ya ce,
لأهل السنة.
a ƙarƙashin dokokin kiyaye haƙƙoƙin iyalai, wajibi ne su zamo masana da dukkan haƙƙoƙinsu, su kuma shigar da buƙatunsu na shari'a a matsalolinsu na iyalai daidai da yadda fikihunsu ya tsara, kuma ana yanke musu hukunci daidai da ra'ayin mazhabobin da suke bi. Wannan alkali ya ci gaba da ba da bayanin cewa na taɓa yin tafiya zuwa Madinatul Munawwara da Makkatul Mukarrama, sai wani mutum ya tambaye ni, a matsayinka na mabiyin Ahlus Sunna da kake zaune a Iran, wani irin wahalhalu kake haɗuwa da su a tsakanin 'yan Shi'a? Sai na ce masa cikin falalar Ubangiji da ƙaunar da take tsakanina da abokan rayuwa da 'yan ƙasa baki ɗaya, ba wasu matsaloli har kawo yau ɗin nan da na ci karo da su. Sai na karanta masa ayar Alƙur'ani wadda take cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka binciki abin da baka sani ba kai hukunci da shi. Hakika ji da gani da abin da zuciya take rayawa duk abin tambaya. Ɗaya daga cikin ziyarori da Sayyidul Qaid Ali Khamenei, shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, ya kai a yankin Sanandaj, inda taro ne wanda ya haɗa dandazon dubun dubata na Ahlus Sunna, ya gabatar da maƙala a wajen wanda ta ƙunshi bayani akan cewa ba a rasa mutane kullum masu santa da fitintunu daga Shi'a ko Sunna wanda suke son raba kan al'umma da amfani da sunan mazhabanci, cewa wannan sunni ne, wannan shi'i ne. Irin waɗannan mutane, ko sun sani ko ba su sani ba, suna yi wa maƙiyan Allah ne aiki domin rusa addinin Allah da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda za mu gani.
ألقى السيد علي خامنئي قائد الثورة الإسلامية خطابه أثناء سفره إلى مدينة سنندج في هذا الميدان وسط جمع غفير من المواطنين.
اگر شما دیدید کسانی
Idan har kuka ga wasu suna son mangarar ɗiyaucin al'ummarmu da sunan mazhabanci, wannan sunna ne, wannan shi'a ne, to ku sani waɗannan suna ɗaga tutar rarraba kai ne tsakanin Shi'a da Sunna. Kuma ko Shi'a ne su ko Sunna ne su, wallahi makiya suke yi wa aiki, sun san haka ko ba su san haka ba. Muna sane da cewa akwai wasu a tsakaninmu mu 'yan Shi'a wanda matsalarsu bata takaitu da jahilci kaɗai ba da ƙuncin ƙwaƙwalwa, bari ma dai suna da wato hadafi na cin mutuncin masu tsarki a wajen Ahlus Sunna domin su samar da saɓani a tsakanin al'umma. Ina sanar da ku cewa irin wannan aiki daga kowane ɓangare haramun ne a shari'a, ya kuma saɓa wa doka. Marubuci Ahmad al-Misri yake cewa wannan zagaye da ya da abubuwan da ya tattara da irin jawabai da ya ji na ɓangarorin Shi'a da Sunna suka sa ya gane ya kuma fahimci dalilin da ya sa Jamhuriyar Musulunci ta haramta gudanar gidajen talabishoshi mutanen da suke son sai sun yaɗa mazhabanci da rarraba kan mutane, kuma ta haramta musu yin aiki, ta kulle ofisoshinsu, ta ma kama wasu daga cikin ma'aikatansu, da kuma rufe wato akawun ɗinsu na bankuna wanda suke gudanar da nishaɗoɗinsu a cikin Iran, wanda kuma wannan ya haifar da suka koma faɗa da Jamhuriyar Musulunci, suna aibanta ta, suna zaginta ba don komai ba saboda su a jahilcinsu da rashin fahimtar su ba su fahimci yi wa addini aiki ba sai ta hanyar wato abubuwan da za su kawo rarraba.
الآن فهمت لماذا لا تحصل أي من القنوات التلفزيونية الشيعية المتطرفة على تراخيص للعمل في إيران، حتى إن مكاتبهم قد أغلقت وتم القبض على عناصرها.
تو اگر دشمن اهل بیت علیهم الصلاة والسلام نباشی، این فتوا را از کجا آوردی که توهین کردن به مقدسات عمریه حرامه؟ مدارس مجلل در زاهدان، مجالس مساجد شیعه. شما علمای شیعه بر علیه ابوبکر دشمن دین پیغمبر نباشید. بستید دفتر ما را، بستید و عزیزان ما را زندانی کردید.